A lokacin gudanar da taron tallafawa marayu na garin Tokarawa, wakilin Sheikh Askiya Sheikh Nasiru Kabara, Malam Nasir Umar, ya gabatar da jawabi, ga abin da yake cewa.
Ina wa manyan baƙi, iyayen ƙasa, barka da halarta tare da neman izinin zan ɗan furta wasu abubuwa ƙanana. Wannan taro ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, domin ban san da taron nan ba sai ɗazu da safe wanda nake wakilci, Dr. Askiya Nasiru Kabara, yana Legas, ya ce da Allah ne ƙoƙari na wakilce shi a wannan waje a matsayina na sakataren ƙungiyar da yake jagoranta ta, ko kuma in ce gidauniya ta IDDEF daga Istanbul, ƙasar Turkiyya. Dama yana daga cikin irin ayyukan da ita ƙungiyarmu ta saba yi, wacce shi Dr. Askiya Nasiru Kabara yake jagoranta, shine tallafa wa marayu da marasa ƙarfi. Wannan ƙungiya tamu, babban ofis ɗinta yana ƙasar Turkiya, a Istanbul da ke ƙasar Turkiya, kuma tana da rassa da dama a ƙasashen duniya, fiye da ƙasashe 60 da wani abu. To, Allah da ikonsa, reshen ta na Najeriya, ko kuma in ce headquarter ta Najeriya, tana Kano. Kuma Dr. Askiya Sheikh Nasir Kabara shi ne jagoranta, kuma ni ne babban sakataranta na Najeriya. To, kamar yadda aka ce, taron nan na marayu ne, kuma ita wannan ƙungiyar dama tana ɗaukar nauyin marayu ne da kuma mutanen da ba su da ƙarfi. Akwai ayyuka da muke gabatarwa a ƙarƙashin wannan ƙungiya, wanda shi jagoran ya ce ne wa wannan ƙungiya alƙawari da kuma tabbatar cewa sakataren wannan kwamitin mun samu contact da shi ta yadda abubuwan da muke yi za su amfani wannan ƙungiya. Daga cikin muhimman ayyukan da muke yi na wajen ɗan marayu, duk shekara a lokacin bikin sallar layya mukan yanka shanu guda 500 domin mu raba wa waɗannan yaran da kuma sauran majiya mutanen da ba su da ƙarfi, domin su zama su ma sun zama kamar kowane ɗa da yake gaban iyayensa. Mukan yanka shanu 500 mu raba musu. Sannan baya ga haka, a lokuta mabambanta, kamar wata ɗaya da suka wuce, mun ɗauki nauyin yi wa marayu shayi aƙalla mutum 500. Sannan baya ga haka, muka kalli guraren da suke da marayu, mu zo mu gina musu borehole borehole domin samar da ruwa. Baya ga haka, akwai makarantu da muka gina a Kano, da kuma mukan ɗauki nauyin karatun ɗalibai tun daga matakin primary, secondary, har ma mukan ba su scholarship zuwa Cyprus, zuwa Turkiya da wasu ƙasashe na musulmai. To, abin da ya sa na ɗan bada misali da waɗannan abubuwa shine domin kamar da jagora ya faɗa mu, jagoran Dr. Askiya Nasiru Kabara, cewa na zo na kalla daga abubuwan da su ita wannan ƙungiya ta wannan gari a ɓangaren marayu suke buƙata. Da farko dai, kamar yadda na faɗa a baya, insha Allahu wannan gari na Tokarawa mai albarka, dan ni mutumin unguwar Dakata ne. Wanda ya san Dakata ya san Yan Kaba, ya san nan Tokara kamar nima gidana ne. Mahaifina, Allah ya ji kansa, Ustaz Ali Umar Ciromawa, ya sha zuwa wannan masallaci ya gabatar da wasu abubuwa da suka shafi addini. Marubuci ne da ya rubuta littattafan addini sama da guda 500. Na san ba sau ɗaya ba sau biyu ba, tun ina yaro kafin kai shekarun da mun sha zuwa wannan gari, ko dai a wasu munasaba ta saukar karatun Alkur'ani, ko kuma a wani abu da ya shafi wani taro na addini, na sha shi wannan gari na Tokara mai albarka. Ya haka dalilin ma da ya sa aka ce na wakilci, sai aka ce ai a yanki na ne. Sai na ce to, tunda ai Tokarawa da Dakata da Yan Kaba yanki ɗaya ne. Da haka Malam Dr. Askiya ya ce in faɗa muku, mun muku alƙawarin shanu a lokacin da za a yi bikin sallah babba. Sannan kuma ya ce da muku alƙawari adadin yaran da muke da su a lokacin shayi za mu rinka ba ku slot ku rinka turawa. Sannan in akwai guraren da suke buƙatar borehole na ruwa, ya ce shi ma sakataren wannan ƙungiya ko wannan kwamiti ya sanar da ni. Sannan idan da yiwuwar tallafin abinci da za mu bayar, insha Allah za dai mu kawo wa ita ma wannan ƙungiyar. Ba mu yi magana da shi sosai ba, na san tunda yana Lagos ya ce zai hau jirgi ƙarfe 9, To kuma jirgin ya ce bai samu jirgi ba, ya ka ya ce wakilce shi. To na ta ƙoƙarin magana da shi cewa ko akwai wani kuma gudunmawa da za a bayar a matsayinsa na shugaba, ban samu. Ina ta kiran wayarsa, wayarsa bata shiga ba. Na tura masa sako ta WhatsApp, na ga har yanzu ma bai buɗe ba. Ina zaune a nan wajen sai da na ƙara dubawa daga ko ya ga saƙon ya buɗe. To amma na san idan ya dawo zan masa bayani in ce na wakilce shi, da kuma abubuwan da na san ƙungiya tana yi na yi wa mutanen wannan gari alƙawari. A ɗan zuwa na ga malamai sun yi bayani akan muhimmancin kula da marayu. Malamai har guda biyu na ji sun faɗa. To amma tunda sun faɗa ne ta ɓangaren addini, addini ko shi ke gaba da komai, kuma kusan duk abin da suka faɗa idan za shi faɗa shi zan maimaita. To amma zan ɗan faɗi wasu abubuwa ƙanana wanda ya kamata a ce mutanenmu sun kula da shi. Wannan zan koma kan asalin ita wannan ƙungiya tamu domin faɗa wa mutane yadda ita wannan ƙungiya take samun kuɗaɗen da take yin aiki. Kamar yadda aka yi bayanai a nan wajen cewa idan mutane mai 100, mai 10, mai waye suka haɗa, to insha Allah marayu ba su yi kuka ba. To wannan ƙungiyar tamu ta Istanbul, daga Istanbul, akwai wani abu da take yi wanda a koda yaushe ina faɗa cewa idan ka ga wani abun alkhairi da wani yayi, ya kamata kai ma ka ayyana cewa za ka iya wannan abun, domin ita albarka tana zuwa ne ga waɗanda suka neme ta. Mutanen ƙasar Turkiya, waɗanda kashi 99 na ƙasar musulmai ne, to akwai wata ɗabi'a da suke da shi, ko kuma in ce wata ta'ada, wanda mutum ma'aikaci ne ko mutum ɗan kasuwa ne, duk wata yana cire wani abu a cikin abin da Allah ya bashi na riba zai kai wa gwamnatin ƙasar. Akwai ƙungiyoyi da ta kafa wanda ke ba da tallafi. Da haka a duka albashin da suka cire, sun yi wa Allah alƙawarin cewa wannan abin da kaso kaza na cikin albashinmu abu ne da muka ba wa marayu. To wannan abu ne mai kyau da a Turkiya na gani, idan muka za ga yadda suke tara kuɗaɗen nan, za ga mun fi su yawa, mun fi su a al'umma mai yawa, waɗanda idan muka alƙawarin cewa a duk albashin da muke samu za mu iya cire ₦100 ko ₦10, to za mu taimaki marayu da dama. A bara Allah ya jarabe su da girgizar ƙasa, sai muka yi tunanin cewa wannan abin da suka saba aikowa a ƙasashen musulmi wajen ƙasashe 60 zai wahala a samu. To da muka yi magana da ofis ɗinmu na Istanbul, sai suka ce an samu ruɓanyar taimakon da suke bayarwa, domin sun ce Allah ne taimakon da suke bayarwa ne ma Allah ya taƙaita wannan abu. Da haka waɗanda taimakon da su ƙara bayarwa a wannan shekarar zai ruɓanya domin a ba wa marayu da suke ƙasashen musulmai waɗanda suka rasa iyayensu, domin Allah ya musu albarka a ƙasarsu, domin Allah ya kare ƙasarsu daga wannan bala'in da take ciki, domin Allah ya kare yi wa ƙasarsu arziki. Zan faɗi wani abu cewa ƙasar Turkiya ƙasa ce da take rabinta a Turai, rabinta a Asia, amma duk wanda ya je ƙasar Turkiya zai gane cewa Allah ya wa ƙasarsa albarka, Allah ya musu arziki. Amma makasudin arzikin da Allah ya musu shine taimakon marasa ƙarfi. Muna cikin bala'i a ƙasar nan, muna cikin talauci, muna cikin matsin rayuwa, amma da mutane za su fahimta shine da mutane za su gane, wallahi idan muka taimaki marayu sai Allah ya yi mana wannan talaucin da muke ciki. Ga iyayen ƙasa a zaune sun sani Allah ya wa ƙasar Kano albarka, saboda Allah yana son masu taimakon al'umma. To Kanawa da sauran ƙasashenmu na kewaye da ƙasar Hausa, a shekarun baya Allah ya yi wa garuruwanmu albarka ne saboda muna jin kai, saboda muna taimakon waɗanda ba su da ƙarfi. Amma a yanzu taimakon nan yana yin baya, kamar muna tsoron talauci. Wani abokina da muka magana da shi jiya yake ce min a duk lokacin da ya shiga talauci ko kuma a lokacin da ya shiga matsala, shi ba addu'a yake yi ba. Ya ce ɗauko kuɗin da ya rage masa yake je ya samu marayu ya danka musu, sai ya ce, "Allah na baka, ka damu da su." Ya ce to wallahi tallahi ba za a ɗauki lokaci sai Allah ya ninka masa wannan abin. Wannan ɗan boko ne kawai, shi baya addu'a. Ya ce shi baya samun lokacin yin addu'a, amma in kuɗinsa ya rage sauran ₦10,000 yana jin tsoro, sai ya ciro 10,000 nan sai ya je ya nemi wasu marayu da ba su ci abinci ba, sai ya je ya nemi wasu marayu da ba su da gata, sai ya ɗauki 10,000 nan sai ya ba su. Na ce na taɓa tunawa ana magana ɗaurin aurensa kamar shekaru 10, muka je Aminu Kano za a ba mu wani aiki Aminu Kano, sai ba a daidaita wannan ba da aikin ba. Da muka fito za mu hau mota, sai ya ga wani mutum, wasu yara a gefe suna tattauna, sai ya ce, "To ka gani fa aure na za a yi, magana ginin gida na aiki." Ya ce sai ya ɗaga motar sai ya duba wannan, sai ya fito sai ya ce ₦43,000 ne suka rage mu. Ya ce ni magana aure nake, waɗannan kuma kana ganin su marayu ne. Sai ya ɗauki ₦40,000 ɗin nan ya ba su. Wallahi mun tafi, kafin mu zo gida sai aka yi waya daga Aminu Kano, aka ce a dawo, ita abin da za a ba mu kwangila an ninka ta sau 10. Aka ce mu je mu yi wannan abu. To.
To sai ya faɗa min tun daga wannan lokacin shi in ya ga maraya yake taimaka masa. Daga ina kiran al'umma a duk inda marayu suke, kamar ita wannan ƙungiya, a yi ƙoƙari a fitar da ita kunya, domin abin nan da suke marayu ne, marayun nan kuma kowa zai iya tsintar nasa 'ya'yan ko nasa iyalan a cikin wannan yanayi kuma.